Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa, babi na 22. Ba komai Azra ɗin ta yi arba da shi ba da ya tsorata ta face Amra da ta gani a tsaye, cikin fararen kaya da suka ɓaci gaba ɗaya da jini. Harshenta ya zazzago, ga idanuwanta da yake zubar da hawayen jini. Takowa Amra ta fara yi har ta ƙaraso kan Azra ɗin. Sannan ta sanya hannu ta ɗago kanta. Wasu zafafan maruka ta shiga kwashe ta da su ta ko'ina, wanda ya yi sanadiyyar farfaɗowar Azra ɗin daga suman da ta yi ɗin. Ihu take tana kururuwa tare da roƙon Amra a kan ta yi haƙuri. Amma Amra ko saurarar ta ba ta yi ba, ba kuma ta da niyyar saurara mata ɗin. Kan ka ce kwabo, Amra ta haɗa wa Azra jini da majina, ta kuma canza mata gaba ɗaya halittar fuskar tata, inda ta kumbura mata ita ta yi suntum. A wannan daren dai gaba ɗayan shi Azra ba ta yi bacci ba, saboda tsananin tashin hankalin da take ciki ɗin. Suma kuwa ta yi ya fi sau a ƙirga. Da asuba ni na fara tashi inda na nufi hanyar shiga toilet. Sai dai turus na yi na ja na tsaya. Sakamakon tozali da na yi da Azra a yashe a bakin ƙofar toilet kamar ba ta da rai. Ga fuska a kumbure suntum. Gabana ne ya yi ta mummunar faɗuwa, sakamakon tunowa na da mafarkin da na yi a daren jiya, na Amra da Azra ɗin. Har na yi niyyar ɗauke kaina na wuce sai kuma dai na nufi inda Azra ɗin take yashe. Sannan na fara ɗan bubbuga ta ina kiran sunanta. Shiru ba ta amsa ba. Hakan ya tabbatar min da cewar a sume take. Miƙewa na yi na nufi cikin toilet ɗin namu inda na ɗebo ruwa mai sanyi na zo na watsa mata. Da wani kalar razanannen ihu Azra ɗin ta farka inda ta shiga cewa, "Don girman Ubangiji kar ki kashe ni, ki yi wa Allah ki ƙyale ni, wallahi ban shirya wa mutuwa yanzu ba." Azra ta faɗa tana ƙanƙame min hannu. A tunaninta Amra ce, cikin tsananin firgici. Ni kuwa abin nata ma dariya ya bani, har sai da dariya ta so kubce min. Na yi ƙoƙarin guntse bakina. Wai ki ji wani ikon Allah. Wai Azra ce take furta ba ta shirya mutuwa yanzu ba. Azra, wai lafiya kike kuwa? Ki nutsu mana. Wai mai yake damun ki ne? Waye zai kashe ki? Na jefa wa Azra waɗannan tambayoyin a lokaci guda, tare da ɗago kanta muka fuskanci juna. Sai a sannan Azra ta ɗago kanta sannan ta fara waige-waige a cikin ɗakin. Buɗe baki ta yi da niyyar yi min magana amma sai ta ji komai ya ɗauke mata cak daga cikin ƙwaƙwalwarta. Duk yadda Azra ta so ta tuna abin da ya faru da ita a daren jiyan abin ya gagara. Ƙwaƙwalwarta kamar an wanke mata ita ko kamar wacce ta haɗu da cutar mantau. Ba ta ce komai ba, sai ta ƙara ƙoƙarin tashi tana jin duk jikinta ya mata tsami. Sannan ta shiga toilet ta haɗa ruwan wanka za ta yi wanka. Sai da ta gama haɗa ruwan wankan ta cire kaya za ta fara wankan kawai ta ga gaba ɗaya ruwan ya koma jini. Wani mahaukacin ihu Azra ta sake sannan ta yanki jiki ta zube a cikin toilet ɗin. Gaba ɗaya in ban da rawa ba abin da jikinta yake mata. Wata irin zufa ce ta shiga karyo mata. Da rarrafe ta nufi hanyar fita daga cikin toilet ɗin. Amma sai dai duk irin jan da ta yi wa ƙofar ta kasa buɗe ta. Wannan dariya mai haɗe da kukan aka shiga yi kafin kuma abubuwan cikin toilet ɗin su shiga tashi suna kewaye Azra. Duk abin da ya zo kewaye ta sai an buga mata kanta a jikin shi. Ga maruka da aka shiga zabga mata ta kowanne gefe na fuskarta. Ihu Azra ta shiga yi tana bugun ƙofar iya ƙarfinta, tare da kiran sunanmu. Amma abin da bata sani ba shi ne, duk wannan ihun da take da buga ƙofar ba wanda yake jin ta a cikinmu balle a kawo mata ɗauki. A ranar dai Azra ta ji a jikinta, domin kuwa tashin hankali ba irin wanda bata gani ba a cikin toilet ɗin. Azaba iri-iri haka ta sha ta ba wanda ya kawo mata taimako. Kuka kuwa ta yi shi har sai da hawaye ya daina fita daga idonta. A lokacin gaba ɗaya Azra har ta fice a hayyacinta. Sannan ta sadaƙar da cewar watan mutuwarta ne ya kama. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci kafin komai ya lafa, sannan ƙofar ma ta buɗe da kanta. Haka Azra ta tashi da gudu ta fice daga cikin toilet ɗin tana mai da numfashi. Kallo muka bi ta da shi cike da mamaki tare da zaro ido waje. Ganin ta fito da gudu sannan ba ta yi wankan ba, ga shi ba towel ɗin da ta shiga da shi ɗin.
Azra, lafiya kuwa na ga kin fito daga toilet da gudu, sannan mai ya same ki a fuskarki? Haka na ga jini ya tarar miki a gefen ido. Cewar Anisa tana kawar da idonta gefe. Duk yadda Azra ta so ta tuna abin da ya faru abu fa ya gagara. Ga shi tana son yin magana amma komai duk wani abu ya ɗauke mata. To mai yake shirin faruwa da ita haka? Ta jefa wa kanta wannan tambayar sannan ta dube mu ta ce, "Mai kuka gani, mai ya same ni?" Ni ma ban san abin da ya same ni ba, kawai na farka ne na ga fuskata a kumbure. Wataƙila faɗuwa ne jiya ina bacci. Azra, da alamu ba ki san a yadda kika fito daga toilet ɗin ba ko? Ko dai ƙadangare ne ya koro ku? Afra ta faɗa tana ƙunshe dariyarta. Kallon kanta Azra ta yi wacce sai a sannan ta lura da yacce ta fito daga cikin toilet ɗin. Da sauri ta nufi wajen kayansu ta buɗe ta ɗauko wasu kaya ta sanya. A ranar dai wankan da Azra ba ta yi ba kenan muka tafi lecture a haka. Tun daga wannan ranar kullum sai Amra ta zo wa Azra da daddare. Daga zarar mun yi bacci to ita kuma fa Azra watan cin uwarta ya kama a wajen Amra. Sannan da zarar safiya kuma ta yi to shi kenan Azra za ta nemi duk wani abu da ya faru ta rasa. Bacci kuwa ta yi bai-bai da shi. Lokaci guda Azra ta rame ta zabge ta fita a hayyacinta. Gaba ɗaya duk wanda ya san Azra kallo ɗaya zai mata ya fuskanci cewa akwai abin da yake damunta. Yau ta kama ranar da za mu fara exams. Alhamdulillahi mun yi fefa ɗin farko lafiya mun fito. Sai dai a wajen Azra fa ba wani abu da ta tsinana, domin kuwa duk wani abu da ta karanta tana shiga ɗakin jarrabawar take mantawa. Kuma daman ba wani karatun ma take samu ta yi ba, duba da cewar ba ta iya karatu da rana sai da daddare. Sai ga shi daren kuma ya zamar mata daren tashin hankali a gare ta. Yau muka gama exam lafiya, kowa ka gani cikin farin ciki yake. Ana ta shirin tafiya gida. Ni kuwa farin cikina bai wuce zan je na ga aminiyata Amra ba wacce na yi kewa. Kai tsaye ina komawa gida na fara shirin tafiya garin Giwa ɗin bayan na sanar da mahaifiyata duk wani abu da ya faru da Amra ɗin, domin kuwa ba na ɓoye mata komai. Sosai mahaifiyata ta tausaya wa Amra ɗin, sannan ta yi Allah wadai da halin su Azara, sannan ta ce na shirya za mu je tare da ita. Hakan kuwa aka yi. Muka shirya ni da mahaifiyata, direba ya ɗauke mu sai garin Giwa. Allah sarki! Mun isa garin lafiya, sai dai mun tarar da labarin da ya yi mugun ɗaga mana hankali. Inda muka tarar da cewar Malam Kabiru da iyalinshi sun tattara sun bar garin Giwa ɗin. Sannan kuma ba wanda ya san inda suka nufa. Daman kuma su ba 'yan asalin Kaduna ba ne, kasuwanci ne ya kawo mahaifin Amra ɗin har ya hayayyafa a garin. Babban labarin da ya fi girgiza ni ya kuma ɗaga min hankali bai wuce labarin mutuwar Amra da na samu ba. Wannan abin ya gigita ni fiye da tunanin mai tunani. Wallahi ni dai ban san yadda aka yi ba, sai buɗar idona ne na gan ni a cikin gidanmu a kan cinyar mahaifiyata, tana min fifita, inda ni kuma na san cewar mun je garin Giwa ne. Abubuwa ne suka shiga dawo min ɗaya bayan ɗaya. Da gaske Amra ta mutu? Ita ce tambayar da ta fara fitowa a bakina zuwa kunnuwan mahaifiyata. Haƙuri mahaifiyata ta bani sannan ta min nasiha sosai, tare da min kashedin cewar na fita a harkar su Azra tunda su ba mutanen kirki ba ne. Sannan kuma na yi gaggawar neman duk wata hanya domin na fito na bayyana gaskiyar da ni kaɗai na san ta, ko don na wanke Amra a idon duniya. Na amince da abin da mahaifiyata ta ce, sai dai kuma ta yaya zan fara fitowa na shaida wa duniya wannan ɓoyayyen sirrin da ni kaɗai na san da shi? Tabbas akwai aiki a gabana, amma fa sai na shirya na kuma yi taka tsantsan. Haka rayuwa ta ci gaba, abubuwa sun shuɗe ba adadi. Na so na fita daga cikin rayuwar su Azra gaba ɗaya kamar yadda mahaifiyata ta buƙata. Sai dai samuna da Azra ta yi tana kuka ta nuna min cewar ta yi da na sanin komai, ya sanya na ɗan ji tausayinta sannan muka ci gaba da rayuwa. Amma fa ina baya-baya da su, ba kamar yacce muke a da ba, domin a da kam ma har ɗaki na so canzawa, sai kuma na fasa. Kwanaki sun shuɗe, satuka sun zo sun biyo bayansu. Watanni sun zo sun shuɗe, yau wata 3 muke da dosa da mutuwar Amra. Kuma izuwa yanzu komai ya lafa na daga tsoratarwar da take yi wa Azra. Har Azra ɗin ta fara dawowa hayyacinta.
Sai dai ashe a wannan karon mai gaba ɗaya za ta musu. Ban san yadda aka yi ba da rayuwar Anwar, domin kuwa tun bayan da na samu labarin mutuwar Amra ta daina zuwar min a bacci, ta daina sanar da ni komai, ban kuma san dalilin hakan ba. Ban san yadda aka yi ba, kawai sai wayar gari na yi na tarar da Afra sun fara soyayya da Anwar, kamar za su haɗiye juna. Wannan abin ba ƙaramin mamaki ya ba ni ba. Har sai da na tari Anwar ɗin da maganar, sai dai abin da ya sanar da ni shi ya fi komai ɗaga min hankali. Inda yake ce min, ai ko da Amra tana da rai ba haramun ba ne don ya so Afra, balle kuma Amra ta mutu. Kuma ko da tana da rai mai zai yi da karuwa wacce ta gama tallata wa duniya kanta. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da na iya faɗa, domin kuwa a lokacin inda wani ne ya ce min Anwar zai aikata haka wa Amra, wallahi ƙaryatawa zan yi. Amma da idona da kunnena na ji. Ya subhanallah! A ranar na yi kuka sosai, irin kukan da rabon da na yi shi tun bayan mutuwar Amra. Na ji na tsani ƙawance fiye da tunanin mutum. Na tsani Afra fiye da yacce na tsani Azra da Anisa, domin kuwa Afra ita ce silar komai. A kwana a tashi har magana ta yi nisa tsakanin Anwar da Afra, inda cikin lokaci ƙanƙani aka tsaida ranar biki. Sai dai a ranar da za a ɗaura musu aure komai ya lalace, domin kuwa a ranar Amra ta kashe Afra. Shiru Amira ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka shiga zubo mata. Tana jin zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Ji take yi kamar a yanzu komai yake faruwa. Ba da labarin da ta yi ya fama mata ciwon da bai gama warkewa ba a cikin zuciyarta. Da ƙyar ta ɗago fuska sannan ta dubi mutanen cikin police station ɗin, wanda sun kasa furta komai. Wannan shi ne a taƙaice abin da ya faru da rayuwar Amra, domin kuwa akwai abubuwa da yawa waɗanda bayyana su ma ba shi da amfani. Rashin faɗar su shi ya fi alkhairi. Idan har na ce zan farke komai to zan ja wa su Azra baƙin cikin da kaf ahalinsu sai ya shafa. Duk da cewa a yanzu ma na san zuciyoyin mutanen wajen nan sun cika da tsanarsu. Tabbas, Amra ta lashe takobin ɗaukar fansa, tare da ƙudurin hakan a ranta. Kuma ga shi kamar yacce ta ƙudurta sai da ta aikata ɗin. Shi daman idan za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, wataƙila ba ka sani ba ko kai za ka afka cikinsa. Su Azra sun yi tunanin za su tarwatsa rayuwar Amra su zauna lafiya, ba su san cewa kwanakin mutuwarsu suka janyo ba. Allah Ubangiji ya ji ƙanki Amra, ya sa kin huta, ya kyautata makwancinki, ya miki sakayya tsakaninki da azzaluman da suka ruguza rayuwarki. Amira ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka mai sauti. Tun da Amira ta dasa aya, ba ka jin sautin komai a cikin police station ɗin sai saukar ajiyar zuciyoyin mutane. Kowa ka kalla a cikin wajen idanuwan shi ya canza launi daga fari zuwa ja. Inspector Rashid ne ya yi ƙarfin halin fara magana. Tabbas idan na ce an zalunci wannan yarinyar ban yi ƙarya ba. Tabbas waɗannan yaran sun zalunce ta zalunta mafi muni. Kuma ban ga laifin Amra da ta ɗauki fansa da kanta ba. Domin kuwa yau idan ba ta ɗauki fansa ba, ba wanda zai tsaya mata a cikin ƙasar nan wajen bi mata haƙƙinta. Duba da yadda ƙasar tamu ta lalace ta zama komai sai ɗan wane da wane. Kuma wannan hukuncin da ta musu shi ne daidai da su, duk da ma ni hukuncin ya min kaɗan. Amma ba komai. Ubangiji Allah zai bi mata haƙƙinta, kuma zai saka mata. Don haka wannan ya zama izina ga masu mummunar zuciya irin ta su Azra, masu kuma sha'awar aikata irin abin da waɗannan 'yan matan suka aikata. Su ma za su shiga hankalinsu. Sai dai abin da na kasa fahimta shi ne, ya aka yi Anwar ya warke har ya zo ya fara soyayya da Afra, duk irin wannan soyayyar da yake nuna wa Amra ɗin. Wallahi Inspector Rashid wannan tambayar sai dai shi Anwar ɗin ya ba mu amsarta da kanshi, domin kuwa ni kaina ban san ta yadda aka yi wannan lamarin ya faru ba. Anwar, sai ka sanar da mu yadda abu ya faru. Amira ta faɗa tana kai dubanta inda Anwar yake zaune, wanda tun da ta gama ba da labarin har zuwa yanzu ya kasa ɗago ido ya kalle ta. Ɗago kanshi ya yi a hankali sannan ya dubi mutanen da suke wajen, kafin kuma ya yi saurin kawar da kanshi gefe sannan ya fara magana. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.